لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a karo na biyar a cikin wannan shiri na musamman kurakuran mata a aikin haji. ‘Yar uwa mahajjaciya, lokacin da kika zo za ki nufaci ɗakin Allah mai alfarma domin fara wannan ibada da kika ɗauko niyyarta daga miƙati, ma'ana ibadar aikin haji. To ki sani cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin kaucewa waɗanda za su faɗa cikin irin waɗannan kurakurai a cikin wannan ibada. Abu na farko shine akwai mutane wanda suke ɗaukan cewa lokacin da kika taho da cikin niyyarki da haramarki ta sauke umra ko aikin hajji, wai sai kin shiga ta wata ƙofa ta musamman domin ki je ki ɗawafi. Babu wannan. Duk ƙofar da kika samu dama za ki shiga ta ita, kuma za ta sadar da ke zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, kuma za ki je ki ɗawafinki cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ki ɗauka in kin shiga ta waccan ƙofa ba ki shiga ta waccan ba, ko kina da wata falala ko wani abu. Duk ƙofar da kika samu dama za ki iya shiga ta cikinta. Cikin kurakurai akwai wanda suke ɗaukan cewa akwai wasu addu'o'i na musamman wanda ake lokacin da za a shiga masallacin harami mai alfarma, da cewa wasu kalmomi na musamman da aka keɓance su lokacin da aka zo za a shiga, sai an karanta a ce kaza, a ce kaza, a karanta wasu lafuzza waɗanda suke a baki ma masu nauyin faɗa ko wani abu makamancin haka. A'a, kin tashi za ki shiga, za ki irin addu'an ne da ake yi da za a shiga kowane masallaci wadda ingantacciyar sunna ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar da mu. Cikin kurakurai shine wasu mahajjata sukan ɗauka cewa wai masallacin harami mai alfarma ba yi da tahiyyatul masjid, ma'ana sallah ta nafila da sunan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar da mu, wadda a Hausance muke cewa gaisuwar masallaci. Sai a ce wai shi ai haramin Makka ɗawafi shine gaisuwarsa. Wannan ba haka ba ne ba. Idan kin shiga haram kina da damar da za ki yi wannan nafila ta raka'a biyu domin gaisuwa ga masallaci, musamman idan ya zamanto lokacin da kika shiga ba wai kin shiga ba ne ba akan za ki yi ɗawafi na umara ko na aikin haji. Kin ga wannan za a ce to wataƙila in kika shiga kai tsaye ana tunanin za ki je ki sauke wannan nauyi ne, amma in ba don haka ba in kin shiga za ki iya yi. Kamar yadda ko da don wancan ɗin kika shiga sai zamana kin samu lokacin da wataƙila ko an rufe shiga ɗawafi saboda karatuwar lokacin sallah ko cikowa ko wani dalili, ba za ki ce ke ba za ki zauna ba kuma ba za ki yi tahiyatul masjid ba, za ki iya yin tahiyatul masjid ɗinki sannan kuma ki ci gaba da ibadarki lokacin da kika samu dama. Da haka dai masallacin harami shi ma yana da gaisuwar masallaci kamar yadda ake yi wa kowane masallatai. To mu kaddara cewa alhajiya ta shiga masallaci. Akan abin da ya shafi ɗawafi akwai kurakurai da ake faɗawa a cikinsu. Abu na farko wanda kuma shine mafi haɗari ga abin da ya shafi ɓangaren mata, kuma wanda illarsa takan yaɗu ta zamanto har ɓangaren maza ɗin, shine ya kasance mace lokacin da za ta tafi yin wannan ibada ta ɗawafi ta sanya kaya wanda ba su cika kamala ta addini ba, ko kuma ta sanya turare wanda za a ji ƙanshin shi daga jikinta, ko ta sanya tufafi waɗanda suke masu ɗaukar hankali ko wani abu makamancin haka. Wannan ya kamata a ce alhazai mata mu ji tsoron Allah, a kiyaye alfarmar wannan guri. Yau ko da mutum yana wani abu na shashanci ko na sakaci a wani guri, to in an zo wannan guri yanda yake mai alfarma ya kamata a mutunta kimar wannan gurin a ga darajarsa. Kuskure ne ki yi ta'amuli da duk wani abu da kika san zai iya ɗaukan hankalin wani zuwa gare ki lokacin da kika zo zaki ɗawafi, domin ba wuri ne na wargi ba, ba wuri ne na wasa ba, ba wuri ne da zaki wasa da tunanin mahajjata ko kuma masu yin ɗawafi ba. Kamar yadda kuskure na biyu da ake yi akan abin da ya shafi ɗawafi shine wai furta cewa za a zo a yi wannan ɗawafi. Kamar ki ji wasu suna addu'a, Allahumma inni nawaitu an atufa sab'ata ashwatin ko lil hajji aw lil umrati taqarruban ko ta'abbudan ko wani abu makamancin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma bai yi umarni da a yi ba. Kin shiga zaki ɗawafi, zaki je ki fara ɗawafi ne a sigar da shari'a ta koyar. Babu wata addu'a da aka ce wai sai da ita ne zaki fara.
Abin da dai ake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya zo zai yi dawafi, idan ya zagayo daidai Hajar al-Aswad, zaki Allahu Akbar ki ci gaba da yi, babu wata addu'a wadda take ta musamman, kamar yadda wasu malamai sun ƙara wasu lafizza na addu'a din, wanda zama na gaba insha Allahu ta'ala sai mu tasu akan shi bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.